Tsohon gwamnan Kano Kwankwaso ya bayyana cewar su fa a tsarin Kwankwasiya mutukar ba za a bi su ba, to sai dai mutum ya sauya shiga. Yana mai aika saƙon cewar abin takaici ne yanda aka takura wa da yawa daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi 44 a jihar Kano na kira da a haɗu a koma jam'iyyar APC, wato Gandujiya. Yana mai tabbatar da cewar wannan tsari al'amari ne da al'umma ba sa jin daɗin shi, kuma lamari ne da ya saba da tsari da gudanar da tafiyar da jam'iyyar tasu ta Kwankwasiya a siyasance.
Kuma na sami abubuwa na jin daɗi masu yawa, waɗansu kuma babu daɗi, musamman yadda gwamnati ta fito da wani tsari na takurawa ciyamomi da kansiloli da sakatarori da sauran mutane masu riƙe mukami da nufin cewa su rubuta sunansu ba suke so, Kwankwasiya suke so ko Gandujiya. Wannan abu ne wanda yake mara daɗi, wanda duk wani masoyi, ba ma namu kaɗai ba, na jihar Kano, ba zai ji daɗi ba. Mun duba wannan abubuwa, mun duba tarihi, mun ga yadda abubuwa suka taso, musamman a wannan tafiya tamu. Mun ga abubuwan da suka faru shekara ta 2015 da irin tsari na butulci da muka samu. Magoya bayan mu suka sha wahala shekara 8, amma dai saboda tawakkali ga Allah da soyayya ga wannan jiha da tafiyar mu, suka yi haƙuri har Allah ya kawo mu shekara ta 2019, wanda alhamdulillah mun ga abubuwan da jama'ar jihar Kano suka yi. Har zuwa shekara ta 2023 aka sake zaɓe, jama'a suka fito fiye da ma yadda suka fito a baya. Aka zaɓi wannan gwamnati da take kai da nufin al'umma su samu sauƙi, mutane su samu daraja, yara su yi karatu, yara su samu aikin yi, a gyara jihar nan, birni da ƙauye, talakawa su samu sauƙi na rayuwa. Ana fara wannan saboda tsarinmu tsari ne wanda inda mutum yana kai dole ya bi, in kuma bai bi ba to dama sai dai a canza sheka, saboda tsari a jihar Kano dama haske ne da duhu.
Wasu bangarori kenan na kalaman da Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, da suka fita a wannan yammaci na ranar Talata 13 ga watan 1 na shekarar 2026. Kamar yadda kuka ji ya ambata da bakinsa, wannan kuma yana zuwa a daidai gabar da al'umma suke ci gaba da cece kuce da kuma tofa albarkacin bakin su na raɗe-raɗi da zarge-zargen yunkurin gwamnan Kano da wasu daga cikin mukarraban gwamnati na shirin tsindimawa jam'iyyar APC. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.